Sheikh, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa. Kuma menene dalilin wannan ziyara?
Ziyara ce ta 'yan uwantaka wadda tsawon, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ziyara ce ta 'yan uwantaka wadda mun ɗauki shekaru muna wannan ziyaran. Lokaci zuwa lokaci, idan dai muka samu dama, so mukan zo mu gana da 'yan uwa, mu yi ziyarce-ziyarce, mu kuma gudanar da darussa da suka shafi addini da kuma abin da ya shafi rayuwar al'ummar mu. So wannan shine dalilin wannan ziyara din, insha Allah.
Zancen abin da ya shafi rayuwar al'umma da kuma darussa da ake yi, kamar a wannan lokaci da muke nan ƙasar mu ta Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya sari wata sandar karantar da ɗiya mata tsawon lokaci har su samu ingantaccen ilimi. Wani tsokaci za ku iya yi a musulunce a game da irin wannan?
Wannan yana daga cikin dama hakkin su akan shugabanni. Yana daga cikin hakkin waɗanda shugaba yake jagoranta shine inganta musu abin da ya shafi ɓangaren ilimi. Karantas da 'ya'ya mata karantas da al'umma ne. Sannan rayuwar al'umma takan inganta lokacin da uwaye, su ne mata, suka zama suna da ilimi kuma suka zama suna da tarbiyya. Wannan aiki ne na alkhairi wadda yake bukatan a jinjina mishi kuma a yi mishi addu'a da fatan alkhairi. To yin hakan kuma yana nuna cewa al'umma tana samun ci gaba kuma al'umma za ta ci gaba. Duk lokacin da matasa, musamman maza da mata, aka ce akwai abubuwa na alkhairai, musamman abin da ya shafi ilimi na addini da na rayuwa na zamani, so an ɗora su a kai, to yana nuna future na al'ummar zai yi kyawu insha Allahu. So musamman su 'ya'ya mata, wato ana buƙatar ilimi tattare da su ta kowace fiska, domin su ne da su reni dukkan wannan al'umman. Dukkan mun nan da muke raye, iyayenmu mata su suka rene mu. So hanyar da suka ɗora mu a kai ko muka same su a kai, dole wannan hanyar ita za mu tashi. Saboda haka wannan aiki ne na alkhairi kuma abu ne na a yaba mishi, a yi mishi addu'a da fatan alkhairi, Allah ya mishi jagora.
Kasancewar waɗannan ƙasashe namu na Sahel, musamman Najeriya da Niger, ga maƙwabtaka, kuma Allah da ikon shi ya jarabce mu da matsala ta tsaro. Me za ku ce na kira ga magabata da kuma al'umma saboda a haɗa ƙarhi da ƙarhe a zamna lafiya?
Ɓangaren shugabanni, hakki ne a kansu tsare rayukar waɗanda suke jagoranta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa fal amir alladhi ala nasi ra'in, a wata riwaya wal imamu ra'in. Kowane shugaba wanda yake jagorantar mutane mai kiwo ne akan waɗannan mutane da yake jagoranta, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne ranar alkiyama game da waɗannan da suke jagoranta. Akwai waɗansu abubuwa da ake ce musu ad-daruriyatul khams, wato waɗansu abubuwa guda biyar wadda rayuwar mutum ba za ta taɓa gudana ba dole sai da waɗannan abubuwa. Abu na farko shine addini. Suka ce hibzuddin, tsarewa mutum addini. Duk abin da yake faruwa a rayuwar nan, ba babban abin da ke tsare mutum ya yi daidai, kar ya yi rashin daidai kamar addininsa. Saboda haka matuƙar za a karantas da mutum, a mishi wa'azi, a nuna mishi Allah, a nuna mishi dokokin Allah, to mutumin akan samu nagarta tattare da shi. To dole a tsare shi mutum daga afkawa cikin abubuwan da ba daidai ba ta hanyar addini. Ko da wani abu ne zai faru na rashin zaman lafiya, Allah ya sauwaƙe, sai kaga ana neman malamai su fito su ja hankalin mutane. Kenan kaga ya nuna addini yana daga cikin abin da ke taimakawa a zauna lafiya. Abu na biyu akwai hibzun nafs, tsare rayuka. Saboda haka duk wanda ake mulkansa, hakki ne akan shugabansa ya tsare mishi ransa. Akwai hibzul mal, a tsare mai dukiyarsa. To kaga wannan abu ne ta ɓangaren shugabanni da hakki ne a kansu wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake su, zai tambaye su. Su kuma talakawa hakki ne a kansu su yi ma shugabanninsu biyayya akan abin da bai saba ma Allah ba wajen jagorancinsu, sannan su kame hannunsu daga cutar da 'yan uwansu. Yadda aka ɗora ma shugabanni tsare rayukan al'umma da dukiyarsu da dukkan waɗannan larurori, to haka aka ɗora ma kowane talaka. Ubangiji ya yi doka, ko da na furuci ne, kar wani ya yi furucin da zai cutar da ɗan uwansa. Kenan su talakawa abin da ke kansu su kyautata alakarsu da shugabanninsu, sannan su kame daga cutar da 'yan uwansu da fadawa cikin miyagun ayyuka wadda zai zama sanadiyar lalacewar ƙasansu ko lalacewar al'ummansu.
Madalla Sheikh, mun gode. Muna so ai muna addu'a kasancewar wannan dandali da muka samu, kuma ga damana tana tunkarowa da sauran buƙatu na yau da kullum na al'umma.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. Allah ya zaunar da waɗannan ƙasashen mu lafiya, Allah ya saukar mana da aminci cikin su. Ubangiji ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Jagororin mu, Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagora cikin ayyukan alkhairi. Allah ya ba su daman gudanar da mulki wadda za su jagoranci waɗanda suke jagoranta, a gudu tare a tsira tare, duka aje a haɗu a cikin rahamar Allah. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka, Allah ya shirya mana 'ya'yanmu, Allah ya shirya mana zuriyar mu, Allah ya tabbatar da mu akan shirya. Wannan damina da muke fuskanta, Ubangiji ya saukar mana da damina mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.